أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 16 ga watan Ramadan, watan tara na musulunci, yau shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan huɗu, watan April, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa dai, kamar da kuka sani, muna cikin tafsirin Suratu Shu'ara, yayin da tun a farkon sura muka ji abin da wannan sura ta ƙunsa na buwaya ta Alƙur'ani da kuma yin ƙalubale ga waɗanda suke ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kwantar ma annabi sallallahu alaihi wasallam da hankali na kada shi damu da abin da maƙiya da mushrikai da kafirai suka faɗa a kan shi. Shi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba shi kaɗai aka wa ba, an wa annabawa kafin shi, kamar da wannan sura ta zo da ƙissa na ta annabi bakwai domin ƙara kwantar ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zuciyar shi da rayuwar shi, ya natsu ya gano cewa shari'a ce ai daga Allah take. Mun ji kissa Annabi Musa, mun ji kissa Annabi Ibrahim, mun ji kissar Annabi Nuhu, mun ji kissar Annabi Hudu, mun ji kissar Annabi Salih, mun ji kissar Annabi Lutu, mun ji kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Jiya muka gama wannan kissoshi, sai kuma karatu ya ci gaba a bayan wannan kisoshi. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin.
Masha Allah, bayan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana da ya halaka mutanen Annabi Shu'aib, sai Allah ya gaya mana lalle akwai abin lura, amma dai mahi yawan mutane ba su kasance masu yin imani ba. Don haka haƙiƙa Ubangijinka buwayayye ne kuma mai yawan rahma. Sai Allah maɗaukakin sarki ya koma can ba da ansa ga abubuwan da suka zargin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma suke faɗa game da Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani tatsuniya ce. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan Alƙur'ani waton saukarwa ce ta Ubangijin talikai. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi. Ku da kuke cewa asatirul awwalina ne, in ku da kuke cewa a abin nan maganganu ne A aljannu ke kissanta ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi ya ba su ansa, ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, saukasuwa ce ta ubangijin talikai. Kuma wannan alƙur'anin nazala bihi ruhul amin, ruhu mai tsarki shine mala'ika Jibril alaihi salam. Yana cikin sunayen da ake wa mala'ika Jibril alaihi salam ruhul amin. Dan shi mala'ika Jibril shine sayyidul anbiya, sorry, shine sayyidul mala'ika, shugaban mala'iku. Kamar da kuka sani, kowace al'umma tana da shugaba. Al'umman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne shugabanta. Annabawa da manzanni suna da shugaba, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine shugabansu. Aljannu suna da shugaba, mala'iku suna da shugaba. Shugaban mala'iku shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Saƙo ma in za a bada, Allah yana bada saƙo ga mala'ika Jibril ya ce ya gaya ma sauran mala'iku. Kamar da muka ji a cewa a doron ƙasa in Allah ya so mutum, sai Allah ya gaya ma mala'ika Jibril ya ce, ya mala'ika Jibril, ina son wane jikan wane, wane ɗan wane jikan wane, ka je ka gaya ma mala'iku, sauran ‘yan uwanka mala'iku, su ma su so wane jikan wane. Allahu akbar. Sannan mala'ika Jibril, duk saƙon da ka ga aka aika ma annabawa, in dai ba saƙon sallah ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan shi mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi ya kai shi har fadar Ubangiji ya karɓi saƙon sallah. Amma duk wannan ayoyin da kake gani, Alƙur'ani gaba ɗan shi mala'ika Jibril ne Allah ya aiko shi kuma ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne wata rana farko-farkon wahayi, idan aka aiko ma, idan mala'ika ya zo, mala'ika Jibril ya zo aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi, sai Annabi yana gaugawa yana karɓa daga mala'ika Jibril, in ya faɗa shi faɗa, don yana gudun kada shi manta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi assurance, yabba Allah a yabba Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbaci, ya ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إنه جمع إنه علي إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Inna alaina jama'a. Thumma inna alaina jam'ahu qur'ana, thumma inna alaina bayana. Allah madaukakin sarki yake ce ma mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mala'ika Jibril yana karanta Alƙur'ani, mun baka tabbaci in ya gama karatun Alƙur'anin nan, komi yawan ayoyin nan, Allah ya ce mu za mu hardatar da kai, ba za ka manta su ba. Don haka abin da ake so, idan mala'ika Jibril yana karatu ya zo saukan maka da wahayi, ya Rasulallah, ka yi shiru kawai ka saurare shi. Kun ji Allah ya ba Annabi tabbacin cewa inna alaina jam'ahu la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, kada ka motsa bakinka don ka yi gaugawa da haddace Alƙur'anin. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu za mu tattara maka shi, mu sanya maka Alƙur'ani ne zan ka haddace shi. Summa inna alaina bayana, sannan bayanin ma'anonin Alƙur'ani ne yana akan mu, mu za mu sanar da kai. Allahu akbar. To Annabi manzon mala'iku wanda malami ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Jibril alaihi salam, shi ya sauko ma Annabi da wannan Alƙur'ani ala qalbika, akan zuciyarka ya Rasulullah, litakuna minal munzirin, don ka kasance a cikin mutane masu gargaɗi. Don haka lokacin da ya fara sauko ma da aya ta farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan su ne ayoyi guda biyar da Allah ya fara saukasuwa a cikin Alƙur'ani, wanda mala'ika Jibril ya zo ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da su. To don haka shi ya saukar da wannan Alƙur'ani akan zuciyarka, ya zama za ka iya hardace shi, za ka fahimci wannan Alƙur'ani bilisanin arabiyyin mubin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da harshen Larabci bayyananne. Me Allah Maɗaukakin sarki ke nihi nan? Yanzu an saukar da wannan Alƙur'ani da Larabci don ma kada su yi tambaba. Yanzu da an saukar da Alƙur'ani da wani yare wanda ba su fahimta su Ƙuraishawa, su wa'annan makusanta Annabi, ‘yan uwan shi da mutanen garin shi, da yanzu za su iya cewa ai wannan ba za mu fahimce shi ba, ya za a kawo mana abin da ba mu iya fahimta a ce kuma mu yi abin nan? To Allah ce bi lisanin arabi, da harshen Larabcin nan da kuke fahimta da ku da kakanninku. Arabiyin Larabci, babu wani banakula, babu wani bankaura, ba wani ingausa a cikin Alƙur'ani. Ƙur'an Larabci ne tantagai rashi Allah ya saukan muku, sannan bayyananne. In dai kai Balarabe ne ko ka koyi Larabci, za ka iya fahimta Alƙur'ani. Nan malamai wasu suna kawo hujja nan da Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin, na cewa lalle Alƙur'ani shine afsahu lughatil alam, shine mafi fasaha ta luga na Larabci. To wannan aya ɗin ba ta taimakon wannan ra'ayi, duk da cewa lalle ana iya fahimtar in dai Alƙur'ani shine afsahu dukkan wasu littattafai da abyanu na dukkan littattafai, lalle min babi aula ya kasance a yaren da aka saukar da shi, shi ma shine mafi fasaha. Amma dai kalmomi na wannan aya ba su tabbatar da haka abin da wasu suke son su tabbatar. Lalle Allah ya tabbatar da harshen Larabci mai fasaha ne bayyananne, amma kuma Allahu a'lam na cewa Larabci shine ya fi kowane harshe fasaha. Dukkan yarukan nan daga Allah suke, da Yarbanci, da Ibo, da Hausa, da Dakarci, da duk wani yare da ka sani na duniya, da Cananci ne, Indiyanci ne, duka Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci wannan yaren. Don haka kowane yare cikin yarukan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, kowane yare na da wata fasaha da hikima wadda wani bai da. Kun gane jama'a? Yanzu akwai yaren da yana da wata fasaha wadda ko Larabcin bai da ita wannan fasaha. Akwai inda Larabci yake da fasaha wanda ya zarta dukkan da yawa cikin yaruka. Don haka ni dai a fahimta ta, dukkan yaruka na duniya kowane akwai wata hikima da wata fasaha da wata ƙwarewa ta ida saƙo wadda Allah ya saka cikin harshen nan, wanda bai sa da yawa cikin wasu harsuna gaba ɗaya ba. Yanzu mu duba, yanzu kamar Larabci yana da fasaha wajen in za ka ce wajen lamirai, za ka ce yana da lamiri wajen 12. Lamiri na mai magana almutakallim yana da biyu, ka ce ana, ni, ko na hannu, mu. Kun ji biyu. Sai kuma lamirin almukhatab wanda kake magana da shi, ka ce anta, ɗaya kenan ko? Anti, ke, kai namiji, anti ke mace, antuma ku biyu namiji ko mace, kun ji lamiri uku ko? Antum ku da yawa maza, ka ji huɗu. Antunna ku da yawa mata, kun ji lamiri biyar ko? Na wanda ake magana da shi. In ka haɗa da biyu nawa? Bakwai.
Sannan ka dawo wanda baya nan sai ka ce huwa ɗaya, shi namiji, hiya ita mace, huma su biyu sawa'an namiji ko mace, hunna su mata da yawa, hum su maza da yawa. Kun ji biyar. In ka haɗa za ka samu lamiri 12. Amma a turancin nan da ake kuri da shi a duniya bai da wannan fasaha. Sai dai in ka ce da ka ce I da we ko ya yi daidai na da larabci. Amma anta, anti, antuma, antum, antunna da antum duk ga turanci me ne? You za ka ce. Duk waɗannan you ne ga larabci yana da guda biyar, da turanci guda gare shi. Ga turanci they su kuma damirul ga'ib yana da biyar. Mun fahimci wannan? To don haka lalle kowane yare, mun gane ko? Allah madaukakin sarki ya gaya muna a cewa wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da al iman. Mun gane ko? Allah madaukakin sarki shi ya halicce ku, mun gane ko, shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ya halicce ku dangogi daban-daban da ƙabilu daban-daban. Don haka duka yarukan nan da ka sani dukkansu daga Allah suke, kuma kowane yare yana da hikima. To mu tafi nan, ya ce bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na larabci bayyananne. Wa innahu lafi zuburil awwalin. Wannan alqur'ani yana a cikin littattafan farko tun sadda Allah ya halicci abin rubutawa, ya halicci alqur'ani. Alqur'ani an ɗauko shi tun daga Baitul Izza, daga Lauhil Mahfuz, yana nan rubuce a Lauhil Mahfuz, sannan aka kawo shi Baitul Izza a Lailatul Qadar. To daga nan ne ake ɗauko shi tsawon shekara 23, da wani abu ya faru sai Allah ya aiko da shi har aka ya gama sauka a shekara 23 ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa ba su riga Alƙur'ani ba. Wa innahu lafi zuburil awwali, yana a cikin littafai. Az-zubur shine littafai, takaddu na al-awwalina, na farko. Na'am.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki yake cewa awalam yakul lahum ayatun, shin bai kasance aya ba wannan alqur'ani gare su, an yi alamahu ulama bani Isra'il, cewa malaman bani Isra'il sun san shi, saboda alqur'ani nan wa innahu lafi zuburil awwalina, yana cikin littattafan farko. Suna da labarin alqur'ani wanda za a saukan ma annabin farko, suna da labarin qur'ani da yawa. Alƙur'ani ya gasgata littafansu na farko, sannan wasu hukunce-hukunce da shari'o'i waɗanda suke cikin alƙur'ani suna cikin Attaura, suna cikin Injila, suna cikin Zabura, suna cikin Sufi Ibrahim wa Musa. Don haka malaman banu Isra'ila sun san haka. Hasada ce min inda anfusihim, saboda bai sauka a yarensu ba, bai sauka ga Yahudawa ba, dan shi ne suke yin wannan hasada. Allah maɗaukakin sarki ya ce walau nazzalnahu ala ba'dil a'jamin, da mun saukar da shi ga wasu wanda ba larabawa ba, saboda irin ta'assubanci na balarabe, ko kuma saboda zaman su larabawa, Allah ya saukar da shi Ga annabi amma da wani yare, faqara'ahu alaihim, a ce annabi ya karanta musu su larabawan nan alqur'ani da wani yare, ma kanu bihi mu'minin, da ba su imani da shi ba. Amma yanzu da yarensu, larabcin ne wanda suka saba ji, sai dai hikima da fasaha ta zarta wadda suka saba ji, wanda ya nuna musu cewa wannan alƙur'ani ba aiki ne na mutum ba, saboda wallahi mutum bai isa shi zo da alƙur'ani ba. Ayoyi da yawa sun nuna muna, sun zo cewa shin ko da walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashen su zai nemi taimakon sashe, wallahi ba su iya zuwa da alƙur'ani. An ce wani ya zo da aka ce babu mai iya zuwa da alƙur'ani, sai ya yi ƙoƙari wai shi zai nashi alƙur'ani. Kun san abin da ya faru? Don Allah shi nuna mashi shine Allah, Allah ya nuna mashi shine sarki, Allah shi nuna mashi mabuwayi. Sai gashi ya rubuta, yana fara sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Wai shi zai yi ƙur'ani, zai wani littafi wanda ya fi alƙur'ani, amma cikin hikima ta Allah bai san lokacin da ya rubuta ya fara da bismillahir rahmanir rahim ba. To bismillahir rahmanir rahim daga cikin ina take? Eh, daga cikin ina take? Daga cikin alƙur'ani. To don haka buwaya ce ta Allah, buwaya ce ta Allah. Wannan dai alƙur'anin da ya sauka, waɗannan da suka ce waƙa ne sun san abin da ake ce ma waƙa, ba haka waƙa take ba. Sun san yadda rubutun zube yake, ba haka rubutun zube yake ba. Wata hikima ce, wata fasaha ce wadda ba a taɓa yin ta ba ko cikin Attaura da Injila, ba haka ba, abin ba littafin da ya kai alƙur'ani. Allah maɗauki sarki ya ce da an saukar da shi akan wani a'ajamin, abin da ba ajame shine bobawa. Duk wanda ba balarabe ba bobawa ne. Wannan kalma kowane yare yana da ita. Duk wanda ba ɗan yarenka ba kana kira ne wani da wani suna. Yanzu ga bahaushe, duk wanda ba bahaushe ba, in dai ba bafilatani ba ne ko balarabe, yana kiran shi me? Ƙabila. Bature, duk wanda ba bature ba yana kiran shi me? Duk yaren da ba turanci ba yana kiran shi banakula. Haka ne? To kowane yare na da yadda yake kiran. Fulani, duk wanda ba Fulatani ba me suke kiran shi? Kaɗo. Kun gane ku? To don haka kowane yare suna da yadda suke kiran wanda ba su ba. To duk wanda ba balarabe ba ana kira ne ana kiran su a ajin. Don shi ne kake jin Hausa ajami, waton Hausa amma ba larabci ba ce, wadda aka rubuta da a haruffan larabci. To da an saukar da shi ga wani wanda ba balarabe ba, ya karanta musu shi, za su ji ga ba balarabe ba ne amma gashi yana abin nan. Faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min, da ba su iman da shi ba. Abu biyu ne Allah ya kawo. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ma larabawan nan, shi a matsayin shi na balarabe ya zo da alƙur'ani ba da larabci ba, da ba su yi imani da shi ba. Kun ji ɗaya? Da kuma alƙur'anin nan da larabci Allah ya saukar da shi, sannan ga wani wanda ba balarabe ba, still dai ba za su yi imani da shi ba. Don haka duk wani abu da zai hana su yi imani, Allah ya yanke musu hanzari. An saukar da ƙur'anin nan da larabci, sannan balarabe aka saukan mashi, ɗan uwansu na jini wanda sun ka sani, wanda ba lalatacce ba, wanda nasabar shi tana da kyau. To don haka hasada ce da ɓacewa ta basira suka ƙi yin imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan? Allah ya ce kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin, haka muka sanya shi a cikin zuciyar mujrimai. Suna ji a ce qul huwallahu ahad, sun fahimci abin da ake nufi da qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sun fahimta amma sun ƙi yin imani saboda mujrimai ne. Allah madaukakin sarki ya ce la yu'minuna bihi. Mun karanta? La.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki yake cewa to duk dai da an yanke hanzari gare su na rashin imani da shi, la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da Alƙur'ani ba sai me? Hatta ya rawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Shi kuma wannan duk lokacin da azaba ta zo lokaci ya ƙure. Duk lokacin da mutum ya ga azaba, kun ga wannan bai yi imani da gaibi ba, wanda ana son mutum allazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila, allazina yu'minuna bil ghaibi wa ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Shi ake so imani da gaibi, ba wai sai ka ga gaskiya kwato kwato ba. To nan fayatiyahum, don haka idan azaba mai raɗaɗi ta zo musu wadda za su gani, hatta yarul azab alim, har su ga azaba mai raɗaɗi, fayatiyahum baghtatan, sai dai azaban nan za ta zo musu afke ba tare da sanin su ba, ba a ba su izna, wahum la yash'uruna, alhali ba su sani ba. Fa yaqulu, sai su ce hal nahnu munzarun, shin wai za a dakata muna yanzu mu tuba? Ina, ai Allah ya gaya muna babu wasu mutane da suka ƙin imani azaba ta zo musu, Allah ya tausaya musu, illa qauma Yunusa lamma ra'awul azaba. Haka ne? Sai mutanen Annabi Yunusa a tarihi su kawai ba su yi imani ba, azaba ta don haro musu, suka ruga da gudu suka roƙi Allah, Allah ya jaye musu. Amma ga al'ada ta Ubangiji, ga sunna ta Ubangiji, duk wanda aka yi ta lallaɓa su, aka yi ta bin su, suka ƙi yin imani har azaba ta zo musu, jama'a, to la ba a ɗauke musu, shikenan kaf guda za a yi musu. Yanzu ba mu karanta kisoshi na annabawa guda bakwai ba misali ma, wasu annabawa yanzu suna nan tahi a surar da za mu shiga insha Allah. Duk wanda azaba ta zo mashi, muna ji jama'a, Allah bai ɗauke ta, sai mutanen Annabi Yunusa. To kuma za ta zo musu afke, fahum la wahum la shi'uruna, ba su sani ba. Fa yaqulu hal nahnu munzar, sai za a dakata muna, afa bi azabina yasta'jilun. To ashe ga azaban mu suke gaugawa, su ce qalu in kana hadha huwa al-haqqu min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Har suna ce ma manzannin su, in har wannan gaskiya ne, to ka zo muna da azaba yanzu yanzu, a yi muna ruwan duwatsu, ko a zo muna da azaba yanzu yanzu. To haka kuke cewa abin nan an a dakata muku? Afara aita, ce ya kake gani in matta'anahum sinin, in muka daɗaɗar da su muka ɗauke musu azaba, duk azabar da suke kiran ma kansu Allah ya ƙyale su. To ko da dai Allah ya ja kwanansu, wallahi duk waɗanda kake ganin suna ta abin nan suna ta gaggautar da azaba Allah, suna ta cewa a sauka musu azaba, Allah na ƙyale su, Allah na ta jan kwanansu, ana ta azzanta su, suna ci su sha, suna ci kal an'ami balhum adall, Allah na ƙyale su. A ƙarshe mi zai faru? Allah ce sun maja'ahu.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce za a ja kwanansu, su ji daɗin da za su ji, su shiga mota, su shiga jirgi, su je duk inda za su je.
Su hau duk abin hawan da za su hau, su yi gidaje duk da suke son su abin, sannan su ci duk abin da suke son su ci. Bayan Allah ya yi musu haka ce sun maja'ahum ma kanu yu'adun. Bayan waɗannan shekarun masu nisa, masu tsawo, kamar irin mutanen Adawa da Samuda da muka ji suna yin shekara daga 300 har zuwa shekara 1000. Allah ce abin nan da aka yi, aka kyace musu, aka yi alkawali zai zo na azaba, sai ya zo musu. Sun yi shekara 1000 kamar ba Allah ba zai kama su ba. Bagatatan sai Allah shi kama su. Afke ba tare da sani ba sai Allah ya kama su. Sun miƙe ƙafafu suna izgili, suna ganin rayuwa kamar ba za ta ƙare ba. Sun maja'ahum ma kanu yu'adun, abin da ake yi musu, aka yi musu alƙawali na azaba shi zai zo, sai ya zo musu. Ma agana anhum ma kanu yumatti'un. Duk shekarun da suka yi suna ta jin daɗi sai ya zamo kamar ba a yi ba. Ka allam tagna bil ams, kamar ba su ji daɗi ba. Dan ina amfanin ka ji daɗi shekara da shekaru, a ƙarshe ka zo ka wahala? Ai ƙwamma ka ji daɗi ka wahala, daga baya ka ji daɗi. Ko misali na nan duniya, ya kake gani idan mutum yanzu ya taso cikin talauci, ya wahala, sai can daga baya samu kuɗi? Ai ya fi daɗi bisa ga mutum ya zama yana mai kuɗi ya abin nan, zuwa can sai kuɗi ya ƙare. Idan kuɗi ya ƙare, ya ai abin tausayi ne. Dan shi ne a cikin khabar ake cewa ku ji tausayin mutane uku: azizu qaumin zalla, a wanda ya zama shugaba ko sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna, a tuɓe shi yanzu ya zama babu mulki, mai mulki da ya zama an tuɓe mulkin. Na biyu shine faqiru abin nan, ganiyu qaumin iftaqar, da da mai kuɗi ne ya talauci, abin tausayi ne. Sai kama ana cewa yau iko Allah, da in ya wuce nan motoci, gidan shi kaza, in ka wuce abin nan, amma yanzu kamar ba shi ba, gashi nan ƙasa yake tafiya, ya zama abin tausayi. Amma kai ka taɓa ganin wani mai talaka da ya dawo ya zama mai kuɗi, ana sai ka kama cewa kai Allah yana ba mu tausayi? A sai dai kai mamaki ce Allah kenan. To don haka su yanzu na uku kuma wa alimun bainal fuqara, da malami tsakanin jahilai, ko shi abin tausayi ne, ba su san kima shi ba. Mutum uku ne, kun gane, khabar ya zo cewa ka ji tausayin su. Na ɗaya muka ce wane mai mulki aka tuɓe shi daga mulki, a mai wadata mai kuɗi ya talauce. Na uku wane? Malami tsakanin jahilai, ba su san darajar shi ba. In yayi magana su yi mashi gunguni, in ya ce ayi kaza, ku ce kada Allah ƙyale shi, talauci ne ya dame shi, malaman nan sun cika abin nan. Kun gane ko? Sai shi ta haƙuri. A yanzu ku annabawa ba su ba ku tausayi ba irin yadda ake gasa musu magana? Ko jiya kissar Annabi Shu'aibu ba ta ba ku tausayi ba? Kai Shu'aibu haka sani is ordinary as us, yadda kake haka muke, ba wani abu kai himu ba. Maganan ma da kake wallahi mu ko fahimta ma babu. Kai ka taba jin mai kuɗi yayi magana an ce ba a fahimta shi? Wallahi mai kuɗi ko magana ko shirme ya faɗa sai ana ta dariya, ai ta kyalkyata. Wani ni ko da yaushe ina faɗa, ina mamakin wai mai kuɗi ko mai mulki yana magana ko shirme yayi sai kaga wani yana ta dariya, abinda bai kai dariya fa. Amma in talaka ne ya magana, kada Allah tashi, za a ce da Allah talauci ne ke damun shi, ko ba haka ba? Amma in mai kuɗi yayi magana ko bata kai dariya ba sai a yi ta dariya, haka ne ranka ya daɗe, haka ne. Munafuci kenan. Dan shi ne irin zama cikin fada ɗin nan da yawa mutum in yi abin nan da wahala bai munafunci ba. To don haka ma'agana anhum ma kanu yamattu'una, abin daɗin da suka kasance tanda shekara da shekaru aru aru suna ji bai musu amfani ba yanzu, dan Allah ya kama su. Wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Allah madaukakin sarki ya ce ba mu taɓa halaka wata alƙarya ba face mu yi mata mu aiko mata mai gargaɗi, mun kasance masu gargaɗi. Saboda mi? Zikira, saboda tunatarwa, wai ba dan su sani ba. Wa ma kunna zalimin. Allah madaukakin sarki ya ce mu ba azzalumai ba ne, ba mu zalunci.
A cikin hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Ni na haramta zalunci a karan kaina, sannan na sanya shi tsakaninku haramun, don haka kada ku yi zalunci. Allah ya ce kowace al'umma ba a halaka ta sai an aiko mata da me? Da mai gargaɗi, mai wa'azi ya tunatar da su.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Kun gani, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu azabtar da mutane ba, mu yi musu azaba, hatta nab'atha rasula, sai mu aiko musu da manzo. Allahu akbar. To mun ji wannan magana da Allah Maɗaukakin sarki yake yi. To idan kuka duba, bayan an kwantar ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ran shi, an ba shi haƙuri, an lurar da shi, an gaya mai kisoshin annabawa har guda bakwai, ga maganganun da suka yi, sai Allah riƙa ɗaukar waɗannan maganganun da suke yi yana ba su ansa. Yanzu dai can sun faɗi cewa tatsuniya ce Alƙur'ani. Allah ya gaya muna cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Sannan yanzu can sun ce aljannu ne ke wa annabi shiftar shi, aljannu ne ke sauko da shi a cikin dare, sai da safe ya zo ya ce wai an yi mashi wahayi. To Allah me ya ba da ansa yanzu akan wannan maganar da suke? Na'am.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Masha Allah, ku da kuke cewa aljannu, shaidannun aljannu ne suka saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin. Wallahi tabbas shaidannu ba su suka saukan da Alqur'anin nan ga Annabi ba. Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un, bai ma kamata da shaidan, dan shaidannu ko da yaushe bata suke so. Alqur'ani shi kuma shirya yake, shirya ne ma kai ne. Allah ya gaya mana wa innahu lahudan hudan lil muttaqin, shari'a ne karan kanshi Alqur'ani. Ya za a yi waɗanda suke shayaɗin al'insu wal jin, shaidannun aljannu, su iya zuwa da shari'a? Ai wa ma yanbaghi lahum, bai yiwa gare su. Shi mutunan banza bai taɓa zuwa da abin ƙwarai. Wa ma yastati'un, kai ko da sun so su zo da Alqur'ani ba su iya zuwa da shi. Mutane da suka yi su fasaha an ce su zo sun kasa. Sannan su ma da suke yin ɗore-ɗore su je sama ta farko don su yi istiraƙis sam'i, Allah ya hana su. Innahum anis sam'i la ma'zulun. Allah ya sa hijabi tsakaninsu. Muna ji ko? Alshaiɗanun aljannu in Allah zai aiko da saƙo za su kama wannan ya hau kafaɗar wannan, wannan ya hau kafaɗar wannan, har su je sama ta farko domin su ji abin da ake faɗi na wahayi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa sa ana aiko musu mi? Ana aiko musu yula ta wuta. Yula ta wuta Allah ke aiko musu a cikin Suratul Tabara ko? To don haka a wannan ba za su ma iya ba don an hana su ji saƙon Allah, balle ma a ce wai su suka sato magana daga sama suka zo suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su iya ba. Don haka in kun ji wannan ansa, mai imani zai yi imani, wanda bai imani ba ta ƙare kan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala ta da umma Allahin.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Masha Allah. Masha Allah, Allah ce fala ta da umma Allah ilahan akhar. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kada ka kira kowa tare da Allah. Nan Annabi aka yi mukhataba, amma ana nuhin jama'a shi.
Saboda Allah shi ya riga ya tsara annabin shi ba zai yi shirka ba. Na ana nuhin al'ummar annabi da mai koyi zuwa ga annabi, ya Rasulullah, ka gaya musu fala da umma Allah ilahan akhar, kada ka kira kowa tare da Ubangiji, wato kada ka yi shirka. In ka yi haka fatakuna minal mu'azzabin, wallahi za ka kasance cikin masu azaba, wa'anda za a wa azaba. Don haka kome imaninka idan ka yi shirka, la ya haɓata na amaluka, Allah zai walwala aikinka, zai bice shi ya zama haba'an mansura. Bayan wannan, cikin ayoyi na farko-farko da suka saukan ma annabi, cikin wahayi na farko-farko da ya saukan ma annabi, shine kafin komai Allah ya ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi gargaɗi ga danginka na kusa-kusa. Me wannan hikima take nufi? In za ka yi wa'azi ka fara da na kusa gare ka, ga wasu wanda suke kusa gare ka amma kana tafiya daji kana abin nan, kana musu wa'azi. Da kyauta ma haka take, in za ka yi sadaka, in za ka yi kyauta, ka yi ga waɗanda suke kusa gare ka, kada na gida na so kana ba daji. Kada ka zama abin nan inuwar giginya, gidan da take ba ta ba da inuwa sai waje. Dan shi ne wata rana sai da tuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace in tana da kyauta, tana son ta yi kyauta, ya Rasulullah, wa za ta ba? Ga mutane da yawa. Annabi ya ce wanda ya fi kusa gare ki, gidan shi ya fi kusa gare ki, in dai yana da buƙata shi zaki ba. Daga gare shi sai ki ba na gaba, daga gare shi ki ba na gaba, na gaba, na gaba. Amma sai kaga mutane kamar misali irin musamman irin masu kuɗinmu na Abuja. Nan Abuja ana buƙata sai su ɗauke zakkarsu sai su tai su kai garuruwansu. Bai kamata ba. Mutanen garuruwanku da 'yan uwanku, abinda za ku ba su kyauta za ku ba su, saboda su ne iyayenku, su ne 'yan uwanku, su ne abokaninku da suka taso gare ku. Ba wai wannan daudar za ku ba su ba. Nan da kuka nemi kuɗin nan ya kamata ku ba da zakka. Sai in a garin Abuja babu wanda za a ba zakka. Mun gane? Yanzu kamar mutanen Saudiya da suke ɗaukar zakka suna kai a ina? Suna kai wasu garuruwa gwargwado kusan 'yan Saudiya da mutanen Khalij, irin su Kuwait, irin su Qatar, irin su Bahrain, irin su Imarat. Duk waɗannan garuruwa gwargwado suna da arziki, don shi ne sai kaga an fito da zakka an kai garuruwa na talakawa. Amma yanzu ku gaya mai tsakani da Allah, a Abuja babu wanda ake ba zakka? Ni dai ina ga mutane in dai nan babu wanda ake ba zakka, to dai na san garin Abuja akwai mutane da yawa da sun cincinci zakka. Ko babu jama'a? A mala ya ce su suka fi yawa, haka ne? To mu karanta ayar zakka. Inna masadaqatu, Allah ce.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna nan jinsi wanda za a ba zakka. Yanzu bari mu fara da biyu na farko. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubihim fi sabilillah wal gharimina. Na'am. Eh? Wa fi riqabi. Na'am. To nan al masakin da fuqara, wanda an masakin shine wanda kullum bai da abinci, in bai fita ba yau to bai da abincin yau, sai ya fita zai samu. Akwai su Abuja ko babu? Ko wanda in dai bai fita yau bai da abincin yau. To su ne masakin. Su kuma su ne shine wanda in yanzu ya kulle gidan shi Bai shekara ɗaya face ya nemi abin da ya ci. Shekara ɗaya. Yanzu jama'a, mutum nawa ne a Abuja bai da abincin shekara? Su na gabana na suna da na shekara 10. Amma dai duk wanda bai da abincin shekara, to ana ba shi zakka. Ka kulle gidanka, ba kuɗin da ke shigo ka. Kun gane? Kamar nawa ne misali? Yanzu misali mutawassiti wanda an magidanci, kila da matar shi ɗaya da yaran shi biyu, kamar buhu nawa zai ishe shi na shinkafa a shekara? Kila buhu 3 na isa shigo, buhu 3 ko? Ta sai a ce ana ta buhu 5 mu ɗoka, tunda ba shinkafa zai ci ba, ai akwai buƙatar taliya, akwai buƙatar gyaran su. Kai kan kila a ce miliyan 10, ko ba haka ba, ko abin da ko miliyan 5. To duk wanda kila bai da miliyan 5, to ya kamata a bashi zakka. A zatona ya danganta daga mutum zuwa mutum. To almuhim, to nan Allah ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gargaɗi mutanenka makusanta. Don haka in za ka yi da'awa ka fara da su. Don shi dai da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ya ce, ya ma'ashara Quraish, ishtarau anfusakum min Allah, la ugni ankum min Allah shay'a. Ya ku jama'a Quraishawa, ku saye kanku da Ubangiji, wallahi gobe kiyama ban iya kwatar ku ga Allah. Duk wanda bai bauta ma Allah ba, wallahi gobe muka haɗu gobe kiyama ba zan iya mashi komi ba. Ya bani Abdul Manaf, la ugni ankum min Allah shay'a. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'a. Ya Safiya ammata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ugni anki min Allah shay'a. Ya Fatimatu bintu Rasulullah bintu Muhammad, salini ma shi't, la ugni anki min Allah shay'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi kan wani dutse ya ce, ya ku jama'a Qurayshawa, ku kwaci kanku wajen Allah dai mashi bauta, ku saye kanku wajen Allah, gobe alkiyama ban iya wadatar da ku, ban iya muku komi gaban Allah. Ya ku Abdul Munafi kabilata, ‘yan uwana, ku yi ƙoƙari ku saye kanku wajen Allah, ku tsirar da kanku wajen Allah, ban wadatar da ku wajen Allah. Ya kai Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ji tsoron Allah, ka kwaci kanka, ka saye kanka wajen Allah, domin ban iya wadatar da kai daga komi. Ya ke Safiya, gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki saye kanki wajen Allah. Ya ke Fatimatu, ‘yar Muhammadu, duk abin da kike da son ki roƙa ki roƙe ni, amma ki sani gobe idan biki aikin kirki ba ban kwata ki wajen Allah. Annabi ya yanke hanzarin kowa ko? In dai har dangin shi na kusa ke wa haka, to kowa ya sani wallahi gobe aka haɗu da Annabi, ko ka ce wai wani waliyi ko wani zai saka aljihu ya zazzage ka a cikin abin nan gidan aljanna, wannan duk shirme ne. Ko shi bai iya wadatar da kanshi wajen Allah in bai aikin ƙwarai ba. To don haka bayan wannan Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ya Rasulullah, ka sassautar da rahamarka da jinƙayinka ga duk waɗanda suka bi ka minal mu'minin na mu'minai. Kada kai musu kaushi, ka bi da hankali a hankali, jahilai daga cikinsu, talakawa daga cikinsu, masu rauni daga cikinsu, ka bi a hankali da su ya Rasulullah, ka tausaya musu. Dan shi ne Allah ya gaya muna lalle Annabi ya bi wannan wasiya da aka yi mai, dan Allah ya gaya muna laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Masha Allah, mun ji ɗabi'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Cewa shi mai rahama ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da ke bakanta muku rai to yana shi ma annabi yana mashi nauyi, yana bakanta mashi rai. Harisun alaikum, yana mai kwaɗayi gare ku ku samu rahama Allah. Bil mu'minina ra'ufur rahim, annabi yana mai tausasawa, mai rahama ne ga muminai. Shine na Allah yake cewa waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ya rasulullah, ka sassabta fiffike na rahama gare ka daga waɗanda suka bi ka cikin muminai. To amma waɗanda ba muminai fa, fa in asauka.
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to fa in asauka, su kuma idan suka saba ma waɗanda ba muminai ba, fa qul, ka ce inni bari'un mimma ta'malun, ku sani na barranta da abin da kuke aikatawa, don haka babu ni babu kai babu ku. Alaƙan mu da ku shine alaƙa ta musulunci. To kun saba ma abin da Allah ya saukar, don haka ba babu ni babu ku. Don haka ya Rasulullah, wa tawakkal ala al-azizir rahim, ka yi dogaro ga mabuwayi shine Allah al-azizu mabuwayi ar-rahimu mai yawan rahama. Wannan Ubangiji shine allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi a cikin dare kana qiyamul laili, babu wanda ya sani daga shi sai kai. Wa taqallubaka fis sajidin, sannan da jujjuyawa ka da lokacin da kuma kake sallah cikin mutane a kana sujada, duka Allah yana sane. Wannan sai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a bayyane da ɓoye. Salloli na nafila musamman qiyamul laili ba wanda ke sani ko iyalin shi da suke ciki, sai in sun tashi sun ga ba su gan shi ba sai su gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah cikin dare. Khamsu salawat taqallubaka fis sajidin, ko wani lokacin sujada. Don haka innahu huwa sami'ul alim, haƙiƙa Allah mai ji ne al'alimu masani ga abin da suke aikatawa da kai ma abin da kake aikatawa Allah yana sane. To bayan Allah ya faɗi wannan abu na ƙarshe cikin abubuwan da aka kawo a cikin wannan sura na cewa annabi shaiɗannu ke karantar da shi, ai aljannu ne da suke cewa ai sihiri aka wa annabi, don haka wa ma anta illa min almusahharin, ko naka min almusahharin, kana cikin waɗanda ake wa waɗanda sihiri ya kama. To an Allah zai ba da ansa. Kun ga hikima ta alqur'ani ko? Wannan alqur'ani min indillah ne. Wallahi wannan hikimomi ka duba yadda Allah ya ɗauki abubuwan nan daki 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 daki. Bayan Allah ya faɗi irin ɓacin rai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan haka ya faɗi cewa shi ya haƙuri, ya kwantar mashi da hankali, aka gaya mashi abubuwan da ya faru ga annabawa, sannan Allah ya dawo ya riƙa ba da ansa ta abubuwa ɗaiɗai da suke iddi'ai na cewa ko dai da alƙur'ani ko kuma ga shakhsiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka ku da ke cewa sihiri gare shi, ku da kuke cewa ai mashi sihiri, ku da kuke cewa mahaukaci ne, Allah mi yake ba su ansa nan? Hal unabbi'ukum.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا
Masha Allah, Allahu Akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce, hal unabbi'ukum, shi in ba ku labari, alaman tanazzalu shayatin, akan wanda shaiɗannu suke saukan ma, ba annabi ba, ba wanda mala'iku ko ke saukan ma ba irin annabi, ba wanda Allah ya tsare ba. Su shaiɗannu suna sauka, tanazzalu shayatinil jinni, suna sauka ala kulli affakin athim, ga duk wani mai kiran ƙarya mai yawan zunubi, ba irin annabi ba da aka san shi da suna al-amin, da aka san shi sadiqul masduq. Yulquna sam'a, su waɗannan shaidannun aljannu suna jefa as-sam'a ji, wa aksaruhumul kadhibun, suna linƙayen ji daga sama kafin Allah ya ga dama ya aiko musu yula. Wa aksaruhum kadhibu, Allah ce kuma mahi yawan su maƙaryata ne. Sannan magana ta biyu da kuke cewa mawaƙi ne, ku sani abin da yake a Alƙur'ani, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, mawaƙa waɗanda ke bin su su ne ɓatattu ma, as far as Islam is concerned. Mahi yawan waɗanda ke bin mawaƙa ɓatattu ne. Dan shi ne saboda mi Allah ce, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ba ku ganin kowane duk inda ta faɗi rataya. In mawaƙi zai samu kuɗi gare ka yanzu zai yabe ka yadda kamar babu wani mutumin ƙwarai sai kai. In ya ɓata da kai zai zo ya zage ka. Duk abin da ya fito bakin su faɗa suke. Ku ba ku sai mawaƙa irin yadda wasu suke fitar da batsa ba, da ɓanna, da asha, da ƙarya, da ƙazafi. Yanzu mu duba ko wannan waƙoƙin siyasa irin yadda mawaƙa suke da ƙarya da ƙazafi da ƙyaren ƙarya. Sannan ku ce annabin Allah wanda shine fi kowa gaskiya a duk duniyar nan, sannan ku ce mai wai mawaƙi. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, ainihi yadda abin nan mawaƙa batattu ke bin su. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ba ku ganin duk inda ta faɗi shiga suke. Kowane rango kana samun su, da wajen gaskiya, da wajen banna, da wajen siyasa, da wajen ajo, da wajen biki, da wajen abin nan karta, ko ina su da su samu kuɗi. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sannan mawaƙa mai yawan abubuwan da suka faɗa ba su yin shi. Za ka ga mawaƙi zai zo kamar da gaskiya, maganar shi ya ce kaza kaza, ga yadda duniya take, duniya budurwar wawa mina ne, ya yi ta daɗin baki. Amma in ka duba rayuwar shi ba haka take ba. Wa'azin da yake wa mutane babu shi a aikace a rayuwar shi, ko ba haka ba? Su ai mawaƙa za ka ga su son suka su nuna su mutanen ƙwarai ne, maganganunsu ana ɗauka abin, amma mahiya ba haka suke ba. Amma ka ji hikima ta Alƙur'ani da adalci na Ƙur'ani, adalci na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ya ce ba duka ba, ba duka ba. Irin su Hassan ibn Thabit, mawaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake har zuƙa masu jihadi in za ana wajen jihadi. Allah ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa zakarullaha kasiran, suka yi ambaton Allah da yawa. To su ne kawai ba mutanen banza ba. Abubuwa nawa Allah ya faɗa? Allazina amanu, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ambaton Allah, suna zikiri. Kaga ko ‘yan kaɗan ne cikin mawaƙa. Wani sai ya sha giya yake yin waƙa, wani sai ya je ya yi karta, in ya samu kuɗi ya yi waƙa aka bashi kuɗi sannan ya taya karta. To sai waɗanda su ɗaya ne ba ɓatattu ba, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki na ƙwarai, suka ambaci Allah da yawa. Wantasaru min ba'di ma zulimu, suka nemi taimako min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su. Wa sayalamu alladhina zalamu, haƙalunci za su ayyamun qalin yanqalibun, ta ina za ta ƙare musu, a wace makwanta za su abin ma'ana duk wanda ya yi zalunci a gobe zai ga ƙarshen shi.
Duk wanda ya zalunci zai ga ƙarshen shi. To don haka wannan sura kun ji ƙarshenta da ba da ansoshi da waɗannan wanda suke ce ma annabi mahaukaci, da wanda suke ce mai mawaƙi, da wanda suke ce mai maƙaryaci. To mun ji irin ansar da Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kwantar ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rai, sannan ya ba su ansa. Fatar Allah ya sa ya zama wannan izina gare mu, ya zama wa'azi gare mu, ya zama abin lura gare mu, mu yi aiki da shi, ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya ba mu lada kuma aiki da shi. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu, ka biya mu na buƙatocin mu. Ya Allah, ka taimaki addinin ka na musulunci. Wannan shugabanni, ya Allah, da ka ba mulkin wannan ƙasa, Allah ka ja hannunsu zuwa ga aikin daidai da yin daidai. Allah ka taimake mu, ka ba biya mu na buƙatocin mu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.